Akwai abin da ake kira toshi. Toshin nan ana bayarwa ne lokacin taɗi. Toshin a zamanin da 'yan kuɗaɗe ne kawai ake bayarwa, babu yawa. Amma wannan zamanin da yake wayewa ta shigo da yawa, duk yarinyar da aka zo taɗi da ita, idan ba a siyo waya irin Android mai tsada 50,000, 60,000 an bata ba, ana ganin kamar saurayinta ba a ta. Duk lokacin da aka zo hirar nan sai an bada kuɗi. Duk lokacin da aka zo hirar nan sai an bada kuɗi. Mun san cewa addinin Musulunci yana son kyautatawa. Wa ahsinu, ku kyautata, inna Allaha yuhibbul muhsinin. Lallai shi Allah yana son masu kyautatawa. Amma ka mayar da wannan abin ka'ida, don mutumin da ya zo taɗi dole sai ya ba da kuɗi, wannan fa shari'a ba ta san da shi ba. Babu shi Alƙur'ani mai girma, babu shi a sunnar ma'aiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma iya daga cikin abin da yake wahalar da samari matasa yau wajen neman aure. Hirar nan ba wai za a yi hira wata ɗaya, wata biyu an aure ba ne, a'a, hira shekara guda, hira shekara 2 kafin a ce an yi aure. Ke hasili ma addinin Musulunci fa bai samu da wani abu hira ba. Shi yasa a cikin littattafan Musulunci idan aka ce maka kitabun nikahi, ba za ka taɓa samun babul hiwari ba, babin hira, ba za ka taɓa samun babu wannan. Idan an amince mutumin kirki ne, na gari ne, aure kawai za a yi. Saboda haka idan mutum yana neman aure ba sai ya yi wata ɗaya, wata biyu, shekara ɗaya, shekara 2, wannan baya Musulunci. Gaggautawa ake yi. Khairul birri ajiluhu. Duniya abin da yake alkhairi ne, biyayya ne, to gaggautawa ake. Saboda haka wannan toshi ɗin da ake bayarwa, a karɓa a gurin wannan, a karɓa a gurin wancan, wani zubin ma kuɗi ake bayarwa, wani zubin ma waya ake sayowa a bayar, wani zubin ma har iyayen ma suna buƙatar nasu toshin a cikin gida. Muna fatan za a gyara. Toshi baya cikin addinin Musulunci, bai da tushe a Ƙur'ani, bai da tushe a sunna. Idan muna son mu ji daɗin auren mu yayi sauƙi, 'yan matanmu, 'ya'yanmu mata su samu mazajen aure da wuri, don Allah jama'a mu yi watsi da batun toshi ainihin domin mu samu ainihin sauƙin wato aure a Musulunci.